Allah subhanahu wa ta'ala shiga barta malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya, wanda ɗakin babin da ale mana game da siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko yanda ake yin sallah a aikace, wanda mun tsaya yanda malai mana bayani yanda idan kana bin liman, idan liman ya zo ƙarshen Fatiha ya ce amin, shi ma zai faɗi amin. Wanda ya tabbata hadisi manzo Allah ya ce mawafaqa aminuhu wa ta'minul mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda amin ɗinsa ya dace da amin ɗin mala'iku, za a gafarta masa abin da ya gabata na laifukansa. Malam ya ce wa kana sallallahu alaihi wasallam ya jaru bil qira'ati fi salati subhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na bayyana karatu a sallar asubahi. Bi ma'ana idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallar asubahi yana bayyana karatu a rak'o'i biyu gabaki ɗaya. Malam ya ce wa fi rak'atayn al-ulayayn min al-maghrib wal isha. Sannan manzon Allah yana bayyana karatu a sallar rak'o'i biyu na farkon sallar magriba da na isha'i. Wa yusirru fiha fi zuhri wal asr. Sannan manzon Allah yakan ɓoye karatu a sallar a raka'a biyu na sallan azhar da sallar la'asar. Bi ma'ana manzon Allah idan yana sallar azhar da sallar la'asar bai bayyana karatu a rako'in baki ɗaya. Wa thalisati min al-maghrib. Sannan manzon Allah yana ɓoye karatu a raka'a na uku na sallar magriba. Wal ukhrataini min al-isha. Sannan manzon Allah yakan ɓoye karatu a raka'o'i biyu na ƙarshe na sallar isha'i. Wa kana yaj'alu biha aidan fi salatil jum'ati wal idayn. Ma Allah har yau yakan bayyana karatu a sallan idi da kuma sallan juma'a. Bi ma'ana idan manzon Allah yana sallan juma'a yana bayyana karatu a rako'in baki ɗaya guda biyu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan bayyana karatu a sallan idi wal istisqa. Sannan in manzon Allah yana sallah na roƙon ruwa, manzon Allah yakan bayyana karatu. Wal kusuf. Sannan idan manzon Allah aka yi samu kisfewan rana ko na wata, manzon Allah shi ma yakan bayyana karatu. Inda rana ne manzon Allah yakan bayyana, idan kuma da daddare ne aka samu kusufi na wata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan bayyana karatu shi ma. Wannan ya tabbata sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah yakan yi dogon karatu, yakan karanta alif lam mim baki ɗaya suratul baqara bayan manzon Allah sallallahu alaihi karanta Fatiha. Sannan manzon Allah ya ruku'i, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jima kwatankwacin jima wanda ya yi a ruku'i. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dago daga ruku'i, sai manzon Allah ya karanta Ali Imran, sai manzon Allah ya sake ruku'i. A sallan kisfewar rana ko sallan kisfewar wata ana yin ruku'i ne guda biyu. Haka ya tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Kuma akan yi raka'a biyu a yi sallama, a sake raka'a biyu a yi sallama. Haka ma idan aka samu girgizan ƙasa, manzon Allah sallallahu alaihi ya sunnanta a yi raka'a shida, raka'a biyu a yi sallama, raka'a biyu a yi sallama, raka'a biyu a yi sallama. Wanda sallan kisfewar rana ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sallan kisfewar wata bai faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yaya hukuncin su ya zama ɗaya? Amma a masaba ta Malikiya da wasu masabobin suna ganin a hukuncin su ba ɗaya ba ne. A saboda manzon Allah da ya gama sallan kisfewan rana ɗin, manzon Allah ce inna shamsa wal qamar ayatan min ayatir Rahman la yankasifani bi mauti ahadin aw li hayati. Sai manzo Allah ya hada su biyu. Sai malamai suka ce hukuncin da tunda manzo Allah ya hada su biyu, to hukuncin su ɗaya ne. Ina ba da mafita. Sai sa da ga ko ana masallaci ne, idan an samu kusu kisbewan rana ko kisbewan wata, mukan irin wa'innan salloli wanda sun tabbata ne a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi. Sannan ba a kiran sallah, ba kiran sallah ake ne yadda aka saba ba. A aladani ya ce as-salatu jami'a. To kana jin wannan, ka san an samu kisbewan me wata da daddare ne. Kana jin wannan inda rana ne, an samu kisbewan me, an samu kisbewan rana. Sai ka ji limami ya ce, ai ladani ya ce as-salatu jami'a. Haka zai ta kambara har sai mutane sun ji sun taru, kuma sai a yi sallah. Bayan an riga da an gama, kuma limami zai yi wa'azi ko huɗu ba mutane. Huduban kuma ba irin na juma'a ba ne, kamar yadda huduban sallan idi ba irin huduban juma'a ba ne. Huduban juma'a ai ana yin sa a tsaye gaba ɗaya ba zama, sannan kuma ba a tsayewa kan mimbari. Haka ya tabbata a sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a sallan roƙon ruwa ana kai ba manzon Allah mimbari masallaci, manzon Allah ya hawo ya huɗu ba mutane bayan an riga da an gama sallah. A sallan kusubi kuma a zama ne ake, zama ne liman zai yi akan mimbari ya ja hankalin mutane, tunatar da mutane ba tare da ya tsaya ba, ba tare da ya huɗu ba biyu ba. Duka wa'innan sun tabbata a karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mala yake cewa wal kusur wa kana yaj'alu rak'atayn al-akhiratayn. Sannan manzon Allah yakan sanya karatu rakawo'i biyu na ƙarshe na sallar azhar ko la'asar ko isha'i aksar min ulayni, ya fi gajere a fiye da raka'a biyu na farko, ƙadarin nis, gwargwadon rabin shi, ƙadarin 15 aya, gwargwadon aya 15. Wa rubba maktasara fihi ma alal fatiha. Da yawa ma manzon Allah yakan takaito a karanta fatiha a sallan azhar ko la'asar. Ya tabbata manzon Allah a rakawoyi biyu na ƙarshe bayan manzon Allah karanta fatiha yana karanta sura, amma mafiya yawa aikin manzon Allah ya taƙaitu a karanta fatiha zalla kamar yadda aka saba. Amma in kaga wani ya jima a rakawoyi biyu na sallan azhar ko na sallan la'asar na ƙarshe, kaga kamar misali an karanta an ƙara sura, ya tabbata a karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mafiya yawa manzon Allah yakan taƙaitu akan fatiha zalla kamar yadda yawanci aka saba. Malaka sun makana sallallahu alaihi wasallam idza farga min alqira'a. Sannan idan manzon Allah ya gama karatu, sakata sakata, manzon Allah kan dan yi shiru, sai manzon Allah dan yi shiru. Sun marafa yadayhi wa kabbar, sai manzon Allah ya daga hannu, sai manzon Allah ya kabbara. Bayan manzon Allah ya gama karatu, ba manzon Allah yana gama karatu ne ya ruku'i ba, a sai ya ɗan yi shiru. Kamar da lokacin da ya kabbaran harama bai fara karatu ba sai da ya ɗan yi shiru, har Abu Huraira bayan an yi da sallah ce, ya Rasulallah sallallahu, shirun da kake yi kafin ka fara karatu tsakanin kabbaran harama da karatu menene kake yi? Na bada fansan ma'aifiyana da mahaifina ya Rasulallah. Sai manzon Allah ya karanta da shi ɗaya daga cikin du'a'ul istifta wanda suna nan hadisai sun tabbata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'an buɗe sallah, ɗaya daga ciki shine Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib, Allahumma naqqini min wal thalj wal barad. Wannan manzon Allah yakan yi haka. To idan manzon Allah ya gama karatu, manzon Allah ba yi ruku sai ya ɗan yi shiru, sannan sai manzon Allah ya kabbara, sannan sai manzon Allah ya ruku'i. Wa kana yadau kaffai ala rukubatai, manzon Allah yakan dora, yakan sanya tafukan hannunsa akan gwiwoyinsa, wa yufarruju baina asabi'i, sannan manzon Allah yakan buɗe tsakanin yan yatsunsa, wa yumakkinu yadayhi an min rukubatai, manzon Allah yakan tabbatar da hannayensa akan gwiwoyinsa, ka annahu qabidun alaihima, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya damƙe su. Wa kana yujabi murfaqai, sannan manzon Allah yana nisantar da gwiwan hannunsa an jambaihi, daga kafadunsa. Manzon Allah bayi matse damatsunsa da kafadunsa. Wayabsudu zaharahu, manzon Allah yakan shimfiɗa, yakan miƙe bayansa. Wai sawihi, sannan manzon Allah yakan jereta bayansa. Hatta law subba alaihi alma, mai ruwayan hadisi ya ce inda za ka zuba ruwa a bayansa lasta qarra, ruwan da ya tsaya. Manzon Allah ba yin doro kenan. Sannan manzon Allah ba yi ɗaga kansa ko bayan sai zama kamar yayi gangara. Haka ake yin ruku'i. Sannan manzo Allah sallam bayi miƙe gwiwoyinsa gaba ɗaya, a yakan ɗan lankwasa su sai ba da daman yanda bayansa zai miƙe. Sannan idanun manzon Allah yana kallon wajen da mai da zai yi sujada. Wanda da dama a yau muna barin sallah wajen ruku'i. In kaga mafiya yawa yadda ake ruku'i, ka san mutane mafiya yawa ba su koyi ruku'i a makaranta ba. Sannan kuma kamar yadda muka sani, shi ayyuka na ibada ba ana yin sa haka kawai ba ne, a'a, dole sai ka koya, an karantar da kai. Sai Allah subhanahu wataala ma ce fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambaye ma abuta sani in ba ku sani ba. Mala ce wa kana yadmi'innu fi ruku'ihi, manzo Allah yana nutsuwa a ruku'insa. Nutsuwan manzon Allah yakan kai yakan yi tasbihi uku ko sama da uku. Manzo Allah ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, so uku ko sama da uku. Sannan wani lokaci manzo Allah ka ce subuhul quddusun rabbil malaikatu wa ruh. Wani lokaci manzo Allah ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Manzo Allah yakan faɗi haka. Wa yaqul subhana rabbiyal azim thalatha. Wa kana yaqulu fi hadha ar-rukn anwa'an min al-azkar wal adiya. Manzo Allah yakan faɗi nau'o'i na zirai je taratan bi haza wa taratan bi haza. Wani lokaci manzo Allah ya karanta wannan, wani lokaci manzo Allah ya karanta wannan. Wa kana yanha an qira'atil qur'ani fi ruku'i was sujud. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yani a karanta alqur'ani a lokacin da mutum yake ruku'i ko lokacin da mutum yake sujada. A hasali ma a cikin sujada manzo Allah ya ce ku yi ƙoƙari wajen yin addu'o'i a wannan lokacin, Allah yana karɓan addu'a. Insha Allah a nan dan tsaya, abin da na faɗa ne daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskure, ina buƙatar gyara inda ni da ku baki ɗaya kuma gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ya yi mana. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بكيد فكده يا رب العالمين. يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ثبت أقدامنا على الحق. اللهم وانصرنا على من ظلمنا يا رب العالمين. اللهم من أرادنا بكيد فكده يا رب العالمين. يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله.